Lau sai gayya mai
zama gudu ya kai maza suka zauna baya gudu ga yaƙi.
Madalla don wuya aka gaya.
Ramos YouTube. Mune ma kowa barka da wannan lokaci, barka da wannan rana ta Lahadi. Kamar yadda aka sani aka saba dai, mukan kawo
Inda YouTube ne na abubuwa.
Yau kuma hirar tamu ta salo za a ce ko malamin ɗaya daga cikin waɗanda suka buga wannan dambe ta jiya. Duk wanda ya kalli dambe garin Katsina jiya ya ga yadda ta ƙare, kuma ya ga yadda aka fafata wasa tsakanin madambata matasa. A damben ƙarshe an fafata tsakanin 'Yar Mage Ibrahim kenan na ɓangaren kudu, wanda shine ya wakilci garin Katsina, da kuma Ramadan Garba Ramadan, wanda shi ma mai lokaci ne, wanda shine ya wakilci jihar Kano. Wannan dambe dai an yi bata kisa ba, amma kuma da farko kafin a fara wannan dambe mun ga cewa wani bawan Allah ya shigo da zakara tsakar hili. Zakaran ya zagaye hili kamar yadda 'Yan Mage ya zagaya, kuma an sa wuka an yanka shi. To saboda maganganu da mutane ke yi, shi ya sanya muka ce bari mu ba shi goron gayya, domin waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Mune maka barka da shigowa wannan shafi mai albarka. Da farko za mu so mu ji sunanka.
Sunana, ni supporters ne na kudu, ba malamin 'Yan Mage ba ne ba, domin ni yayan shi. Saboda soyayyar san dambe yasa ake ce min Sani Ebola. Kuma ni yayan Ƙofar Ƙaura ne, layin gida Allah ya saka da mai 20 ne.
Sani Ebola, jiya ni da masu kallo mun ga ka shigo da zakara. Zakara ya zagaye hili, 'Yan Mage ya zagaye hili, kuma ka yanka wannan zakara. Shin Sani Ebola, wani wata tsatsuba ce kamar da ake cewa wai Katsinawa masu asirin gado, wata tsatsuba ce ko ka nuna cewa lalle ilaihin kai wayan Katsina ne, ba za ka bari Katsina ta ji kunya ba?
Ni na nuna cewa ni a yayan Katsina ne, saboda ni mahiyata cikakken ƴar Katsina ce, saboda ƴan shuri ce, ƴan shuri take. Saboda ni ko ban so jiha ta ta ji kunya. Mun je garin su mun ɗauko abin nan, kuma bayan da za a ce yau a yau an waye gari ina matashi kamata wanda ya san menene rayuwa, ya san yadda rayuwa ke taya. Ka gani ba damba nake ba, na yi damba na bari, mahiyata ta sa na bari. Ni na koma sana'a ta, ita ce sana'a gwangwani, dama sana'a gwangwani ita na gada. Duk wanda ya san ni ya san ni ɗan ɗan Alasan Audu duniya hore mutum ne. Kuma wannan abin da ka na yi, ni ba tsahi ne ba.
Gaskiya ne.
Saboda da confidence aka yi abin da insha Allahu, kuma dama ƙudura mutum biyu ce aka yi, Dogon Shamsu, Ramadan. Ƙudura biyu ce dama aka yi.
Gaskiya ne.
Sai kuma abokaina wanda na sa shi, wanda shi dole ma ne in sa shi, wannan abokina ne tun na taso yarinta.
Wa kenan?
Bahagon Bahagon a Tamamma. An ka zo arewa su biyu ne wanda duniya sun san na ta san su, saboda sun san ina tare da su. Saboda kaga Bahagon Bahagon a Tamamma, ni ya man ranar da ba kowa cikin 'yan dambe mai ita ba. Saboda bacci akwai ranar da an taro ni, ya san ni na san shi, ya yi man gata.
Gaskiya ne.
Tun ana ma yawan rashin jin magana haka dole ni duk inda ko me ba zan manta ba, kuma ko me yasa ni in me dole in me shi.
Gaskiya ne.
In dai ina da halin da zan me shi.
Sani Ebola, wannan zakara da ka zo ka yanka jiya, shin wani malami ne ya ba da wannan zakaran, koko kai ne cikin abubuwan tunda ka haɗe ma duniya cewa ka yi dambe a da? Shin wasu abubuwa ne da ka aje yaƙin dambe ka ɗauko ka tunano da, koko wani malami ne ka cokam aka je aka nemi sa'a kamar yadda ka lissafa wa'annan 'yan dambe da aka yi aiki kansu, kuma da alama aikin ya ci? Shin kai ne ka ɗauko zakaran nan ka tado wata ainihin tsohon kundinka, koko wani malami ne baka sa'a a cikin garin Katsina ko wajen Katsina?
Wajen Katsina aka bani a wannan. Saboda a gani na taɓa karatu Maraɗi. Akwai wani mutum ne wanda duniya ni na yarda da shi, Allah har ga Allah na yarda da shi, inda ya ce man abu insha Allah, kuma in dai ya gaya man abun na zo na yi shi, ban taɓa jin kunya ba tunda Allah ya halicce ni, tunda yake gaya man. Kuma wallahi babu batun tsahi cikin lamarin shi ko wani abu.
Gaskiya ne.
Saboda haka inda tsahi wannan zakaran ban yanka shi, tsige mai kai zan yi.
Gaskiya ne.
Sai na kalli gabas daidai alƙibla na yanka ne bismillah. Kuma ni addu'a da aka ce, kuma na ruga da gudu na zagaya. Kaga na yi tsaye ina ci gaba da addu'o'i ina ta tuba. To ni gaskiya duk wanda ya ce ne tsahi ya shiga haƙi.
To Sani Ebola, kuma mun ga gashi ka ce ka kalli gabas, sai kuma muke ganin eh to gabas ɗin ce a gidan dambe. To shikenan, mu wuce wannan. Yanzu Sani Ebola, gashi mun ga ka sake shigowa da wani zakara yau. Shin abin bai wuce ba ne, koko akwai wani abin da baka ida ba cikin abubuwan da ya
Ni da ka ganni nan wajen, ni makiwaci ne.
Kaji, tantabaru, agwagi, zabbi. Allah ya hore mun, in dai ko dabba zan so ta bata lahiya, ko mi take yi, in dai zan kawo ta cikin gidan mun aje ta, ya Allah mata albarka.
Gaskiya ne.
Kuma abin nan da ka gani, in aka bibiya ta wajen mahiya, ni gado ne, in dai kiwon kaji ne ko tantabaru.
Gaskiya ne.
Saboda duk kannan mahiya ta sana'a suke nan, kuma na taso na gada, na ci gaba da yi. In ana gado ta hannun mahiya, na gaya ma ni ɗan shuni nake.
Gaskiya ne.
Ɗan shuni mahiya ta take. Kaga kawo duk wanda ya san ɗan shuni, kiwo, noma shine suke yi.
Gaskiya ne.
To shi yasa wannan zakara daga gan shi alƙawali ne. Kuma baccin wannan alƙawalin, na gaya mu a shafa, in dai rayuwa na tahiya, Ibrahim na tashi, Allah na cika mai burin shi. Ni he na ɗauki abin da yaro kamata bai taɓa ba a shafa ba, ni na ba shi. In dai da rai da rayuwa, insha Allah, in Allah ya yarda.
A ƙarshe, Sani Ebola, wani kira gare ka koda cikin seconds ne game da shi wannan ƙani naku Ibrahim 'Yan Mage da sauran duka 'yan damben da suke lokaci yanzu? Wani kira gare ka na abin da suke samu, wace hanya ya kamata su bi da wannan abin da suke samu?
Ni kira da zan yi ɗaya ne, kamar yadda Ibrahim ya yi. To ni ina mai fatan cewa kowane ɗan dambe ya yi shi. Kaga duniya, Ibrahim farko ya ji ana hidin sunana, bai san ni ba, saboda haka ni ina ƙofar ƙaura, shi yana wata da Allah da bayan masallacin Idi, kuma ni ma dangi na nan. Farko ana yin abu, ana yin abu, ina ɗauka kaman wasa kaman wasa, tunda ka gani sana'a ƙarhe nake yi. Sai da aka koma can kwakwaci, sabuwar kwakwaci inda yan gwangwani suke. Sai na gadan mamarsu ta zo nan, muna ta babba da haƙuri, kaza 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 dai, aka ce kawai an wuce wajen, ta kamo shi ta kawo shi gaban Ashafa. Ibrahim ɗa ne, Ibrahim ɗa ne na halak, ɗa ne gaba da baya. Saboda Ibrahim gaskiya ni a hange na, abinda Ibrahim ke yi da kuɗin shi daidai yake yi.
Gaskiya ne.
Saboda Ibrahim mai taimakawa mahaifiyar shi ne.
Gaskiya ne.
Saboda Ibrahim mahaifiyar shi kanshi ba ta kukan babu.
Gaskiya ne.
Saboda duk abin da ya nema wajen mahaifiyar shi yake yi. Akwai lokacin da yaron na ya ban tsoro, ya yi abin da ni kaina ya na girgiza. Ni ban da shi, kana ji, ko mahaifiyar shi ba mai buɗe abu ba ne ta tambayi, ba mai iya buɗe baki ba ne ta tambayi wani abu.
Tambayi wani
Ta shiga wani hali, ta yi dogaro ga Allah, abin ya zo ya wuce. Ita wani ka ji wannan mahaifiyar shi da kake gani, ni nan tana iya tsare ni ta yi ma addu'a in zan tai kasuwa. Ka gani nan, na sha wahalar rayuwa. Shi ma Ibrahim ya sha wahalar rayuwa. Ba wanda ya ba inda ba kowa inda ya sa abincin shi yake, sai inda Allah ya kai shi.
Gaskiya ne.
Ibrahim ya sha wahalar rayuwa, shi yasa yanzu cikin gatancin da Allah ya mai yake nuna mi, cikin haƙurin da yanzu Ibrahim yake nuna mi.
Gaskiya ne.
Ni abin da nake cewa ga wani ɗan dambe, ko na yanzu ko mai tasowa, ya yi koyi da halin yaron.
Gaskiya ne.
Saboda mai taimakawa mahaifiyar shi ce, mai taimakawa wani mahaifiyar shi ce. Ka gani nan da kake gani na, Ibrahim ni na san alhamdulillah ina da wadata. Amma kuma Ibrahim mai burgewa ne yau a ce ya ɗauki abu, ya ji na buɗe baki, ni a matsayina na yayan shi, na ce ina son abu ya ɗauka bani, saboda ya san ba ta shi nake ba, saboda kyautatawa ce ta tsakanin 'yan uwantaka, ba dan kyautatawa ta abin da nake mi.
Gaskiya ne.
Duk wannan abun ni na san ya riga ya wuce shi, ni ma na riga na wuce shi. Ka gane? Duk wannan abun da kake gani jiya, in gaya ma abin da ya ƙara razana ne, ya ƙara ban haushi, ya ƙara ban tsoro, da wannan supporters ɗin da ya zo wanda ya taho da kana'a, yake cewa ai wannan comedy ne. Ka san Alƙawara?
Na san Alƙawara.
Alƙawara wan mahaifiyata ne. Ka taɓa ganin ya abin kunya?
Na ga kama ma.
Ka taɓa gani?
A'a.
To yanda Alƙawara bai abin kunya, mu ma dalilin Annabi mu ma na bayan shi ba mu.
Haka ne.
Kuma ka ga dai hannun kyauta ne shi, baya goyo marayu. To shi yasa mu ma muke so mu koyi da halin shi, mu zamto baya goyo marayu, yanda Katsina wata rana mu ma a tashi alfahari da mu. To shi yasa mu ma in Allah da in Allah so ya da muke so mu koyi da shi da kala halayen shi.
Masu kallon mu, hira kenan da ainihin Sani Ebola, wanda yaya ne ga 'Yar Mage, kuma kamar yadda kuka ji dai ya ba da sharhi da fashin baki kan wannan zakara da ya zo da shi jiya. Kamar yadda kuke kallo, wasu sun ce tsahi ne, wasu sun ce comedy ne, to dai ga waƙa daga bakin mai ita. Kuma wannan zakara da ya zo da shi yau, ya ce alƙawari ne ya cika, domin ya ma a shafa alƙawari. To dama Allah yana cewa wa afu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, ku cika da alƙawari domin shi alƙawari za a tambaye ku ranar kiyama. Sanin Ebola ya gwada cewa shi haihuwan ɗa ne, ya hidda Katsina kunya, kuma ya hidda kan shi daga wannan tambaya da Allah zai mashi ta ranar tashin kiyama. Ni ne naku har kullum Cif Adamin na garin Katsina, Jamilun Kullu. Ku biyo mu dan ganin wannan sabbin shirye-shirye namu da za su zo nan gaba. Sanin Ebola, mu ne maka fatan alkhairi.